Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya faɗi a saman mota a yayin da yake bikin murnar cikar shekara 25 da Najeriya ke yin mulkin dimokuraɗiyya. Kamar yadda kuke gani nan dai shine yadda Tinubu ya zame a filin Eagle Square a ƙoƙarinsa na hawa mota. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai a yanzu haka dai rahotanni sun ce yana cikin ƙoshin lafiya bayan faɗuwa da ya yi kafin jami'an da ke tare da shi su tallafo shi sakamakon zamewa a lokacin hawa mota, kamar yadda jami'in gwamnati suke ce. Tinubu, Bola Ahmed Tinubu mai shekaru 72 dai na ƙoƙarin hawa mota ƙirar a kura wadda za ta zagaya da shi a dandalin Eagle Square inda ake taron ranar dimokuraɗiyya a Najeriya, sai ya zame ya faɗi a cikin motar. Mataimakin shugaba Tinubu na musamman akan kafafen yaɗa labarai Dauda Dada Olusegun ya ce wannan faɗuwa dai 'yar ƙaramar zamiya ce, kuma dandanan Tinubu ya miƙe ya ci gaba da zagayawa a dandalin da ake bikin, babu wata matsala da ta faru da shi a yanzu. Daga bisani an ci gaba da fareti inda shugaban ya tsaya a cikin motar yana ci gaba da gaisawa da jama'a. To sai dai a nashi ɓangaren Atiku Abubakar ya jajanta wa Bola Ahmed Tinubu. Atiku Abubakar dai shine mutumin da shugaba Tinubu ya kayar a zaɓen shekarar 2023. Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya ce yana jajanta wa Bola Ahmed Tinubu dangane da zamewar da ya yi, inda ya ce ina matuƙar jajanta wa shugaba Bola Ahmed Tinubu dangane da ɗan hatsarin da ya samu a lokacin da yake ƙoƙarin zagayawa masu fareti a ranar dimokuraɗiyya. Ina fatan lafiyar shi kalau. A baya-bayan nan dai an ga yadda tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ke ƙara ƙaimi wajen yin hamayya ta fuskar sukan abubuwan da yake ganin gwamnatin ba ta yi daidai ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ci da ƙasar mu Najeriya gaba. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, amin summa amin.